Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Matar Sadiq, wanda marubuciya Hassana S. Matazu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda, haba Sadiq, haba. Ni ma fa 'ya ce kamar kowace ɗiya wadda take jin tana da uwa uba da dangi masu son ta. Tsana da tsangwamar sun yawaita Sadiq. Mene mata ta tsane ni? Kana ji tsabar ƙi har cikin jikina tantamarsa take. Sadiq, ko gidan shegu ka auro ni sai haka. Balle a gidanmu ka auro ni cikin gatana. Ba zan iya ba, na yi haƙurin Sadiq. Iyakar iyawata amma na gaza. Ka sake ni kamar yadda suke so. Ka sake ni, ka sake ni, ka sake ni. Na gaya maka. Sai ta durƙushe tana kuka mai gunji. Ya yi shiru sai ya durƙusa kusa da ita shi ma kukan yake mara sauti. Da shashsheƙar kuka tare da ajiyar zuciya. Safiya, na san abin da zafi, amma ki yi haƙuri, ki yafe min. Muryarsa ta sarƙe. Babu kai cikin batun nan Sadiq. Yaƙin tsakanina da Momi ne. Ta gaya maka ba ta so na. Me yasa ba za ka bi abin da take so ba? Na tabbata ban da babban maƙiyi a duniya kamar Momi Sadiq. Tunda har take yi min ƙazafin aikata zina. Maganar ta shige shi kamar mashi. Safiya, momin tawa? Ita fa Sadiq. Kan ta dire ya kwaɗa mata mari. Ba zan jura ba. Wallahi ba zan jura ba Safiya, uwa uwa ce. Ashe ka san hakan take zage min iyaye? Oho, saboda su talakawa ne ko? Safiya, Sadiq. Ta amsa da hargowa kamar yadda ya kira ta. Zo ki fice min a ɗaki kafin na raunata ki. Zan fita, yanzu kuwa. Ta furta tana kuka da gudu ta bar masa ɗakin tana fita ya dunƙule hannunsa. Ya dinga bugawa a bango. Me yasa Safiya? Kuka ya ci ƙarfinsa tamkar wani ƙaramin yaro. Zuciyarsa ta dinga bugawa da sauri da sauri. Ya dafe ƙirjinsa yana fitar da numfashi mai zafi. Safiya da gudu ta wuce ɗakinta falon babu kowa. Kuka take yi kamar wadda aka faɗa wa mutuwa. Ta yi ta gaji idanunta duk sun yi jajir sun kumbura har aka yi la'asar. Bata fito ba. Tana jin zuwan Baba da Jidda kusan sau huɗu ta ƙi buɗewa. Ƙarfe 5 ta kammala yanke abin da take tunanin shi ne mafitarta. Sadiq kuwa na can ciwon kai ya riƙe shi numfashinsa kansa da ƙyar yake fita. Ana magariba Jidda ta ishe ta da bugu ta miƙe ta buɗe mata tana ƙarewa yarinyar kallo idonta ya yi ja. Ya dai Jiddona? Mom, Hajja ce ta ce in zo in rarrashe ki. Ki ci abinci. Na ƙoshi Jiddona. A'a mamma don Allah kar ki ci haka. Shi kenan, kawo min meat pie da cake sun ishe ni. Yauwa mammana. Murmushi ta mai sauti. Can Jidda ta dawo ta dire farantin tare suka ci suna hira jefi-jefi. Suna gamawa ta dube ta. A je a yi sallah zan kwanta kar a sake buga min ƙofa. To mamma. Har ta kai bakin ƙofa ta kira sunanta da kasalalliyar murya. Jidda na. Na'am mamma na. Tausayin yarinyar ya tsirga mata, ita kaɗai take tausayawa a ƙudurinta. Sai ta yi murmushi je ki. Murmushi ta yi to mamma. Tana ba da baya ta furta, Allah sarki Jiddo na miss you. Sai da ta tabbatar babu kowa a falon sannan ta fito. Daga wayarta sai ƙaramar jakarta mai kuɗi a ciki. Ta yi wa ɗakin kallon ƙarshe ta share ƙwalla ta fice. Cikin sa'a babu Mudi driver, babu Baba mai gadi, babu kowa. Ta fice harabar gidan tana kukan zuci. Tana fita ta samu a daidaita sahu ta haye yana tambayar Hajiya ina za mu je. Babu amsa sai mu je kawai da ta furta masa. Ranta ya nutsu wajen tunanin inda za ta dosa tsakanin gidan Sana da Umma Abdul da kuma Mama da Mamma. Ta duba ta hanga ta ga kowannensu mai tausarta ne. Ina, ba zan iya ba. Ta yi furucin a fili tana share hawaye. Me ya kamace ni? Ta tambayi kanta wata zuciya ta ba ta amsa ki bar garin. Ta yi saurin girgiza kai tana ta baba da zuciyarta lokaci ɗaya wani tunani ya ɗarsu cikin ranta. Ta saki ajiyar zuciya tare da cewa mai adaidaita, kai ni unguwar Sharaɗa, kwanar Ganduje, an gama Hajiya. Wayarta ta zaro tare da duba lambar wadda take nema duk sai ta ji nauyi tun kan ta kai kanta gidan. Rabonta da ita tun ranar kamunta. Ya anya ku ta kyauta?
Ta je mahallinta a halin neman taimako? Ba ta yi aune ba ya katse ta, Hajiya mun zo. Okay, na gode. Ta furta tare da miƙa masa 1000 zai ba ta canji ta furta, je ka na bar maka. Na gode Hajiya, Allah ya albarkaci rayuwarki. Da ƙyar ta cire kafa ta tsallaka titin ta shiga lungun, cikin sa'a gidan a buɗe yake. Tana shiga ta yi sallama tare da yaye niƙaf ɗinta. Gida ne madaidaici mai ɗakuna uku a jere, ga ɗakin girki, sit room da makewayi. Tsarin gidan ventilation ne sai shukoki a tsakar gidan, dangin aloe vera da sauransu. Amsa sallamar ne ya katse mata nazarin gidan, ta juya suka yi ido biyu. Ta saki murmushi kamar yadda ta ga matar ta yi. Safiya, ke ce a tafe ƙaraso? Ni ce malama wallahi. Ta faɗa tana sunkuyar da kai, hannunta ta ja suka shiga ciki, a wani ɗaki mai wadatar kujeru suka zauna. Ruwa mai sanyi ta ɗauko ta sha, suna zaune aka kiran sallar isha'i suka yi tare. Har 9 bata ga Safiya na shirin tafiya ba. Ta dube ta da kulawa, Safiya, lafiya kuwa, ina Sadiq ɗin? Babu amsa sai kuka. Ganin ta ƙi shiru ya sa ta sassauta murya, yi haƙuri Safiya. Je ki ki kwanta, da safe ma yi magana. Zan yi wani bincike ne gobe, ina da marasa lafiya. To anty. Ita ta yi mata rakiya har makwancinta ta kwanta tare da tuna mata ta yi addu'a. Tana ja mata ƙofar ta saki ajiyar zuciya tana tuna ya Sadiq zai ji in bai ganta ba. Ta sa hannu ta shafo yatsunsa kwance a fuskarta shar-shar sai hawaye. Sadiq na kwance tsananin ciwon kai na addabarsa sai juyi yake, an kira sallar isha'i. Ya samu ya sauko ƙasa ya je masallaci. Lokacin da ya shigo da carbi hannunsa duk su Hajja na falo suna kallon tashar Al Jazeera. Cikin nutsuwa ya yi sallama, Hajja ta zuba masa ido. Ya faɗa sosai, ta kaɗa kai tana Allah wadarai da halin Momi. A hankali ya sauke idonsa kan tebur, babu abinci, mamaki ya kama shi ya kwafa. Wato ba ta yi girki ba. Murya a shaƙe ya dubi Jidda. Ina mamanki? Tana ɗaki. Kira min ita ku zo tare. Miƙewa ta yi. Can jimawa ta dawo, Uncle na duba ko ina har toilet ba ta nan. Miƙewa ta yi, jimawa can ta dawo, Uncle na duba ko ina har toilet ba ta nan. Gabansa ya tsinke ya faɗi. Shi da Hajja tare suka yi furucin ba ta nan. I, ta faɗa tana shirin kuka. Miƙewa yana jin jiri ya soma zagaye gidan tsaf, ko ina ba ta nan har filin sport. Yana shigowa ya tsinkayi kukan Hajja tana maganganu. Safiyan aljana ce da za a neme ta a rasa? Burin Kundum ya cika, ta kore ta a gidan. Gidansu ta tafi. Kansa ya sara ya dafe kan tare da zaro wayarsa tsakanin Umma Abdul da Sana da Tima. Kowa ya kira sai ya ce bata zo ba. Mamakinsa ya ƙaru, haka ya kira Abba yana shirin magana shi ya katse shi da tambayar ya su Safiyan. Ai kawai sai ya datse kiran yana ta faman tunani, wayarsa ta yi ƙara alamun shigowar saƙo. Gabansa ya mugun faɗuwa lokacin da ya karanta abin da saƙon ya ƙunsa. Yayin da za ka soma nema na, na yi nisa da barin gari Sadiq. Zan tafi duniya, ba zan rasa masu ƙaunar jinsin talakawa ba. Ka yafe min, na san za ka yi min duban wadda ba ta kyauta ba, kar ka sha wuyar nema na, ba zan je kusa ba. Tsakanin mama da mamma da bestina da ummuna, na san duk masu kawo ni gare ka ne. Ni kuma nisa da kai ne nutsuwata, shi ya sa ban je gare su ba. Ka nema min afuwarsu, matar Sadiq ce. Yana gama karantawa jiri ya kwashe shi, ji kake yi yif ya faɗi yana ambatar sunanta. Da sauri Jidda ta yi kansa tana kiran uncle. Jijjiga shi take baya motsi, sai ta sa kuka tana ɗaukar wayarsa. Idonta kan rubutun. A fili ta karanta, gaba ɗaya suka hau salati. Daidai lokacin Sauban da Sana da Ummu da Dakta suka ƙaraso. Sauban ne kansa yana jijjiga shi babu numfashi, da gudu suka yi waje shi da Dr. Hannafi. Sai asibitin Hasma International. Lubna ce ta shigo tana yatsuna kamar ta ga kashi. Dukkansu sun yi tsilli-tsilli kamar kajin da ruwa ya jiƙa su. Ta dubi Jidda. Ke lafiya kike kuka? Uncle ne ya faɗi. Kai, me ya same shi? Ta faɗa cikin daka tsawa. Mamma na ce ba a gani ba. Allah sa kada a ganta. Shi ne aka cika mana gida? Daidai lokacin Tima ta shigo, ai kuwa Hajja tana kuka tana zayyane musu abin da ya faru. Ta ci gaba. Wallahi yarinyar nan haƙuri take, cutar ta kawai suke tsakanin Kundum da waccan ibilishiyar. Ke Hajja, daina aibata ni. Cewar Lubna, ai kuwa Tima da Sana suka yi kanta cikin magagin hauka. Dukan da suke kamar an aiko su, sai da Hajja ta yi musu tsawa suka raga mata. Ta ja jiki tana ihu ta koma sashinta tana kuka ta kira mahaifiyarta. Tsaf ta labarta mata abin da ya faru, tun kan ta dire ta soma ashariya.
Ta zari mukulli sai gidan Momi, ai kuwa tare suka yi wa gidan tsinke. Ta hau zagin Sana da Tima. Sana ta zo iya wuya, kunyar Tima kawai ya hana ta tankawa, suka ƙyale ta, suka nufi wajen Lubna. Sai dai jikin Momi ya yi sanyi sosai, musamman da ta ji Sadiq na asibiti. Ga shi Lubna ko a jikinta sai murna take. Sai ta ji ranta ya sosu. Ta yi musu bankwana ta sauko ƙasa. Tana sauka Lubna ta dubi mahaifiyarta. Ga wannan Momi, kuɗi ne na ɗauko a ɗakinsa. Suna wannan rikicin, kin ga babu damar cikiya. Miliyan 3 ne na ji yana faɗa, ki adana mana. An gama ɗiyar alkhairi. Nan suka zauna suka yi ta ƙulle-ƙullensu, Momi jiki a mace ta koma gida. Fargabar ta kar Dadi ya ji abin da ya faru, don haka ta shiga zulumin abin. Sadiq sai da ya shafe awa ɗaya bai san wanda yake kansa ba. Ko da ya farka sai allurar barci aka yi masa saboda surutan da yake yi. Sauban ne ya bar shi da Dr. Hannafi ya nufo gida. Yana shigowa gida suka tsare shi da tambaya, an ganta, ya jikin nasa? Jiki sai addu'a kawai, Safiya dai bata kyauta mana ba wallahi. Dakata. Abban Sadiq, nufinka ta zauna ku kashe ta? Ai wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Wai baka ji ana faɗin kill tension before tension kill you ba? Kan me za ta zauna ta mutu kwananta bai ƙare ba? Kenan ke kika ɓoye ta, kina da masaniyar za ta tafi. Babu ko guda, amma wallahi da zan san inda take zan ci gaba da ɓoye ta. To ko za ki bi ta? Idan har ka ba da ƙofar hakan, za ka yi kuskure na farko a rayuwarka. Ni fa Sauban zan iya komai akan bestina. Ganin duk sun ɗauki zafi ya sa Ummu yin magana, ya isa Sana, mu yi abin da ke gabanmu mana. Harara ta wurga masa tana huci suka zauna nan Hajja ta maida wa Sauban bayani tiryan-tiryan. Kafin ta gama ya jiƙe da gumi. Kasa haɗa ido ya da Sana, tabbas ya san an ɓata musu. Allah ya kyauta. Shi kawai ya furta ya ɗauki su Sana da Ummu suka yi wa Hajja sallama da sunan za su je asibiti, daga nan su wuce gida. Washe gari har zuwa safe Sadiq dai gashi nan ne. Hankalin Sauban ya tashi sosai, wayar Safiya ba ta shiga, gashi Sana kwana ta yi kuka. Hakan ya haifar mata da zazzaɓi da ciwon kai. Kafin ya fito ma sai da suka haura don ta kafe sai ta sanar su Abbo. Sai da ya mata jan ido. Yana zuwa asibiti ya iske wani tashin hankalin, Jidda aka kawo a suma ba ta motsi ko alama. Da ƙyar aka daidaita numfashinta. Ranar ma haka suka yi ni babu wani ci gaba. Hatta Baba ta rame saboda fargaba. Lubna kuwa duniya sabuwa. Kiɗa suka ware ita da Sulubi suna cashewa, a hakan Sauban ya same su. Ai kuwa ya musu fata-fata. Lokacin da ya shiga ɗakin Sadiq don adana kuɗinsu kamar yadda ya sanar da shi, gumi ne ya rufe shi ruf domin babu su babu dalilinsu. Cikin tashin hankali ya sanar wa Dr. Hannafi, shi ma hankalinsa ya tashi. Ya nisa ya ce ina matarsa? Tana gida. To kada ka yi mata maganar, ina zuwa, okay. Mintuna 20 ya samu Sauban ya dube shi, zo mu je. Ba musu ya bi shi suka same ta a ɗaki tana kallo babu ɗigon damuwa tare da ita. Lubna, ina kuɗin ɗakin mijinki? Kai amma ku raina min wayo. Ta faɗa tana ƙare musu kallo cikin hargagi. Ya shiga yi mata gargaɗi amma ko a jikinta sai ma dariya take. Wato Safiya ta sace kuɗi ta gudu shine za ku ƙala min. A zuciya dakta ya fito da bindiga ya saita ta, fiddo su ko na fasa kanki makira. Tuni jikinta ya soma rawa, ta soma inda-inda. Wallahi zan faɗa, faɗi. Suna wajen momi na. Kira ta ta kawo su ko na kashe ki. Cikin rawar jiki ta kira ta tana ɗagawa. Momi, kina gida? Iya, aka yi? Dama ji zan yi kin kai kuɗin nan banki? A'a ban kai ba, wani abu ne? Ki ba wa direba ya kawo min su, zan je in kai yanzu. Anya baki kasada ba kuwa? Kai ya momi. Ai bai san menene a ciki ba, kawai dai ki bashi. To ga su nan zuwa. Tana sauke wayar tare da ajiyar zuciya ya ƙara saita bindigarsa, ai kuwa mintuna 30 sai gashi an yi sallama. Ta fito ta karɓo ta mika musu suka yi tafiyarsu. A hanya Sauban mamakin Hannafi yake kamar almara kamar fim. Haka suka ƙarasa banki suka adana kuɗin suka koma asibiti. Zuwa lokacin Sadiq ya ɗan samu natsuwa amma dai ido kawai yake bin mutane. Ko magana ya kasa, haka suka yi ni suka kwana sai ruwan Lipton kawai yake sha. Da yamma ne Momi da Lubna da mominta suka zo duba shi. Yana kuka yake roƙon Momi ta sanarwa mahaifinsa da na Safiya in yana da sauran kwana su gana. Nan hankalinta ya yi masifar tashi ta shiga damuwa amma ko kaɗan ba ta nadama kan ɓatan Safiya, a faɗarta yawonta ta tafi tunda da ƙafafunta ta bar gida. Ko da Momi ta koma gida ba ta faɗa wa Dadi ba, shiru ta yi. Hajji abin ya dame ta sosai.
Tana zaune a falo, Baba ta kawo mata kununta. Ta kasa sha sai tagumi, tana tuna yadda Safiya take sa ta a gaba tana mata hira tana sha, duk sai ya gundure ta. Shigowar Jidda da wayar Sadiq ya ja hankalinta, ta ya fito ta da hannu, ta zo ta zauna cikinta. Tana murmushi ta shafa kan da, "Sannu Jidda, kin yi maraici." Sai hawaye, "Wallahi Hajja, kullum sai na yi mata addu'a, gashi wai an ƙi yin report a police dan kar Daddy ya ji." Wai ke ɗiyar nan ba da lambarsa a abar latsawar hannunki ba? Akwai Hajja, maza kira shi kin ji. Ai kuwa take ta kira Daddy, jikinta na rawa, suna gaisawa Hajja ta karɓi wayar. Bayan sun gaisa ta fayyace masa komai akan abin da ya faru. Tun kan ta kammala gumi ya rufe shi, banda tasbihi babu abin da yake yi. Tana gamawa ta nemi alfarmar kar ya gaya wa kowa. Suna direwar Lubna ta shigo tana taunar cingon, mamaki ya kashe ta. Tun ranar take cika musu gida da ƙawaye, ga yawan maza da ke zuwa ɗaukar ta da kawo ta a mota. Ta harare su ta wuce kai tsaye Daddy gida ya nufa. Yana mamakin halin Momi. Ya buga ƙofar a razana ta ɗago kai, kallon da ya mata ya tabbatar mata ya ji komai. Ya soma nuna ta da yatsa, jijiyoyin kansa suka mummurɗe kamar mai ciwon kai. "Kin bani mamaki Kundum. Kin ɗaure min kai. Yanzu kin kyauta kenan? Da wane ido zan dubi iyayen yarinyar nan? Amana ce fa a gare mu. Ka zo kana yi min haushi ban fahimta." Kafin ta dire ya zabga mata tafi yana wuce. "Ina miki magana kan matar Sadiq. Gidan uban wa kika kai musu ‘ya?" Mamaki ya kama Momi sai ta yi banza. Daidai lokacin Sauban ya yi sallama, Daddy ya tsare shi da ido. "Ka kyauta Sauban. Ka kyauta. Kun salwantar da ɗiyar mutane. Kun yi gum ko? To ku saurari sammaci a kotu." Cikin razana Sauban ya riƙe kafafunsa yana kuka, "Kai haƙuri Daddy, ina kan bincike ne, wallahi yanzu haka Sadiq ne yake son ganin ka." "Kun min adalci kenan? Ɗiyata ta ɓata, ɗana ba lafiya amma kuke ɓoye min? Ka yi haƙuri Daddy." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.